Babban hafsan sojin ƙasar Najeriya, Laftanar Janar Olufemi Oluyede, ya jaddada muhimmiyar rawar da kafafen yaɗa labarai ke takawa wajen tsaron ƙasa. Ya bayyana haka ne a yayin wata tattaunawa da rundunar sojin Najeriya ta yi da manema labarai da aka gudanar a otal ɗin Custodian da ke Gombe a ranar Talata. Oluyede, wadda ya samu wakilcin Manjo Janar Obinna Ajunwa, ya bayyana muhimmancin haɗin gwiwa tsakanin kafafen yaɗa labarai da sojoji wajen cimma manufofin tsaron ƙasa da kuma wanzar da zaman lafiya. Sai dai duk da wannan zaman, wasu mahalarta taron kamar tsohon kakakin rundunar tsaro ta ƙasa na ganin akwai wasu ƙarin dabaru da ya kamata a aiwatar wajen inganta alaƙar manema labarai da rundunar sojin.
Sai in an haɗa ƙarhi da ƙarhi, musamman ma kuma su kamar jami'an watsa labarai ko kwamishinoni na watsa labarai da sauransu suke da rawar da za su taka. To amma gwamnati kanta sai ta agaza masu ne magana cewar sai an duba wasu dokoki, sannan kuma dole ne sai an jawo wasu ɓangarori na ƙasar nan baki a kusa, misali su kansu 'yan ƙasa, musamman ma talakawa, sannan kuma waɗannan ƙungiyoyi masu zaman kansu don mutanen ku kafafen yaɗa labarai, saboda ku ai an san ba yanda za ku ba da labarin ƙarya, saboda kuna da wata matata, ba kamar wasu waɗanda suke amfani da shi ya zama kamar gama gari, da an ji labari a yaɗa shi, ba za a yi la'akari da ko gaskiya ce ba ko ba gaskiya ba, sannan kuma da tasirin da zai akan zamantakewa ko kuma matsalar tsaro a ƙasa. To duk waɗannan abubuwan shine muka yi magana, muna fata kuma cewar an ji kuma za a aiki da shawarwarin da muka ba da.
A jawabinsa, babban hafsan soji, Manjo Janar G.U. Chibuisi, ya bayyana cewa tattaunawar da rundunar sojin Najeriya ke yi a duk shekara da kafafen yaɗa labarai na da manufar inganta yin aiki ne da zurfafa fahimtar juna kan haɗin gwiwar sojin da kuma ƙara danƙon zumunci tsakanin soji da kafafen yaɗa labarai. A nasa jawabin, Manajin Darakta na Kamfanin Dillancin Labaran Najeriya NAN, Ali Muhammad Ali, wadda ya riƙe muƙamin shugaban taron, ya yi nuni da buƙatar mutunta juna, gaskiya da riƙon amana tsakanin sojojin Najeriya da kafafen yaɗa labarai, inda ya ce taron ya zo a kan gaba kuma zai samar da hanyar tattaunawa da haɗin gwiwa tsakanin sojoji da kafafen yaɗa labarai, inda a ƙarshe zai ba da gudunmawa wajen samar da tsaro a faɗin Najeriya. Daga Gombe, Hassan Lawan Koli, WTV.